Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga Salim Fortech. A lokuta da dama wayoyinmu sukan mana talla wanda mu san da gina tallan yake zuwa ba. Wayoyinmu sukan yi zafi da yilin wannan tallan. Datan mu takan ƙare da yawa da yilin wannan tallan. Wasu lokuta wayoyin ma sukan yi slow sosai da yilin wannan tallan. Za ga mutum ya zo ya fara tsanar wayar shi. Saboda me? Saboda yana buɗe, yana kunna data, talla za su dinga shigowa wayarsa. A yau insha Allah zan mana bayani akan ɗaya daga cikin matsalar da ake samu da kuma hanyar da za ka magance shi. Kamar kullum, kar ku manta ku danna mana subscribe button, danna mana like da share. Sannan idan kuna da wata shawara ko wata tambaya, ko bi mu ta comment. Mafi yawanci abin da yake faruwa, wanda akasari wanda ya fi kowanne zama cikin hatsari, shine abin da ya kira adware. Kamar yadda dukkan mun saba browsing, ka shiga ɗauko video ko application ko wani abu ta internet, inda su website ɗin da ka je ɗaukowa sukan sa maka talla. A tallan nan a nan suke samun kuɗin shiga. To, ba za mu ce mu ba mutum shawara wajen ya hana samun kuɗin shiga ba, a'a, amma akwai lokacin da tallan yake zama ya wuce hankali. Kamar na farko, idan wayar ta kama da adware. Adware wani virus ne wanda ba abin da yake sai ya dinga tullo maka talla. Akan adware, Google sun cire applications da yawa daga Play Store. Wannan bidiyon ba kan adware zai magana ba, zai magana ne akan notifications ɗin da suke zuwa mana idan mun yi swiping down, wato idan muna ƙoƙarin mu duba wani abu na shade menu na Android. Za ka ga wani lokaci idan ka yi jawo saman nan inda za ka ga Bluetooth, Wi-Fi, hotspot da sauransu, wani lokaci za ka ga talla da yawa, baka san daga ina talla suke zuwa ba. Mafi yawanci abin da yake faruwa shine a lokacin da kake browsing, ka je wani website using app da kake amfani da shi, ka ba ta allow, wato an tambaye ka cewa kana buƙatar dinga turo maka saƙonni, ka sa allow. Na farko kenan. Na biyu, wanda kuma zai sa ka samu wanda yake taimakawa, wanda kusan shine babban matsalar, shine ka ɗauki application da kake amfani da shi wanda baka buƙatar ya turo maka abu notification, ka bashi dama. Yin hakan zai sa duk lokacin da wancan application da ka ba su allow suka ƙoƙarin turo abu, browser ka za ta turo maka shi kan notification. Hakan yana cin data, hakan yana sa waya ta nauyi, saboda yana sa waya tana aiki da waya ya shanye RAM. Zan nuna mana dalla dalla yadda za ka kashe notification ɗin application ɗinka da kuma yadda idan kana son application ya dinga turo maka notification, za ka zaɓi waɗanda kake so su dinga turo maka notification. A wasu lokuta idan ka buɗe website, kamar yanzu a ce za mu buɗe wannan legit.ng ɗin misali, gashi nan yana buɗewa. Kana ɗan dubawa, kana ɗan dubawa, sai ya kai kamar 20 seconds kana amfani da site ɗinsu ko 30, za ga za su maka pop up. Kamar na faɗa, kun ga sun kawo "Will you like to be aware of all our?" Kana sa show ko allow, ka ba su damar da za su dinga amfani da notification ɗinka. To yanzu idan misali ka janyo sama, wato ka buɗe notification shade ɗinka, ka ja sama haka, za ka ga Phoenix Browser tana min talla da kuma Bing suna min talla. To hanyoyi guda biyu za ka bi wajen hana su ma tallan nan. Na farko, ko ka hau kan, yanzu misali bari mu fara da Bing. In danne, in na riƙe haka, kamar tun da waya tana Android 11, kun ga allow a nan. In na taɓa allow ɗin nan, me ya ce mu? Restrict all notification. Ina danna OK, wancan abin nan zai tafi. Ko kuma in danna, in na sa snooze, wato na tsaye da shi na minti, ga mintuna nan sun faɗa, awa 1, awa 2, minti 30, awa 1, awa 2. Ko kuma in danna wannan dot ɗin na uku. Idan na danna dot na uku, zai kawo ni nan, menu ne mai zaman kanshi. Idan ina danna wannan, za ku ga in kuka lura a sama, in na danna za ku ga Bing ya ɗauki, Bing search ya ɗauki, gaba ɗaya kashe shi kenan. In kuma na bar shi a kunne, zan iya zuwa in ce a'a, na hana shi yawan floating notification wanda zai dinga tasowa kenan notification ɗin. Ko kuma a'a, idan na kashe allow, in na kashe nan, na hana shi da ya dinga min talla a lock screen. Nan allow playing sound, inda idan tallan ya zo zai mun sound, ko kuma tallan video ne ya mun video. Idan na gasu nan dai, allow vibration, duka wannan zan iya kashe. To abinda kawai zan yi idan ina son hana shi gaba ɗaya, sai in taɓa nan, shikenan na hana shi. Hanya ta biyu Za ku ga yanzu babu shi a nan. Hanya ta biyu da za ka kashe wannan tallan shine sai ka buɗe application ɗin. Misali, yanzu wannan na Phoenix ɗin, in na taɓa shi, za ku ga na ce cancel. Misali, na ya kawo ni Bing, ya kawo ni, sorry, Phoenix browser. Na shigo Phoenix browser, zan shiga menu ɗin shi, wato shi na ukun nan na tsakiya, a uku na a ƙasa, Bing. Na taɓa me, zai kawo ni ga inda zan yi music, ad blocker, dark mode da sauransu. Sai in danna settings. Idan na danna settings, zan sauko ƙasa a hankali ina duba, zan ga inda ya samu notifications. Idan na shiga notifications, sai in danna ta nan in kashe breaking news, in kashe news bar. To amma matsalar wani lokaci bi ta biyun nan shine bai kai wancan na farkon zama efficient ba, wato bai kai shi yin aiki yadda ya dace ba. Idan na biyun, duk da haka za su iya dinga samun hanyar kamun talla, saboda in ka duba kamar yanzu da dabarar da su Phoenix suka yi, sai suka samun breaking news da news bar shi kadai zan iya kashewa, amma za su iya turo min wasu abubuwan tallan da ba na labarai ba kenan. To mafi zama efficient, wato wanda ya fi zama cikakke wurin hana wannan notification din, shine kai amfani da dabara ta farko. Sai mun sake haɗuwa wani bidiyo na gaba. Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gama.